Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Birtaniya ta sanar da ficewarta daga Tarayyar Turai a hukumance bayan shekaru 44 da ta kwashe a matsayin mamba. Bayan aukuwar wannan al'amari a jiya, a yanzu hankali ya kwanta a Kinshasa, amma za mu ga abin da rushewar tattaunawar zaman lafiyar da ake yi game da makomar ƙasar ke nufi. Yayin da sashen Hausa na BBC ke bukukuwan cika shekaru 60, a yau za mu kawo muku hira da ɗaya daga cikin tsaffin ma'aikatan BBC, Alhaji Halilu Ahmed Getso. Birtaniya a hukumance ta sanar da shawararta ta barin ƙungiyar Tarayyar Turai bayan shekaru 44 da ta shafe a matsayin mamba. Jakadan Birtaniya a Brussels ne ya mika wata wasiƙa ta neman soma aiki da sashe na 50 na yarjejeniyar Lisbon ga shugaban majalisar gudanarwar Tarayyar Turai. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Da zarar ta sanar da hicewarta a hukumance, Birtaniya tana da shekaru 2 kawai na tattaunawa da Tarayyar Turai. Babu wata ƙasar da ta taɓa yin hakan. Lamari ne mai sarƙaƙiya. Da farko, Majalisar Shugabannin Ƙasashen 27 za ta amince da ƙa'idojin sasantawar. Sannan hukumar Turan ta tattauna da Birtaniya a madadin tarayyar kan yadda za a warware yarjejeniyoyi na shekaru 43. Batun kasuwanci shine mahi sarƙaƙiya. Dole sai majalisun ƙasa da na yankuna fiye da 30 a faɗin Turai sun yi na'am da abin da aka cimmawa. Za a miƙa yarjejeniyar wucin gadi ga Majalisar Shugabannin Turan. Kamin ta samu karɓuwa, dole sai aƙalla ƙasashe 20 masu wakilta aƙalla kashi 65 cikin 100 na jama'ar Turai sun amince da ita. Daga nan sai a tura yarjejeniyar ga Majalisar Turai don rattaba hannu. Rinjayen ƙuri'u ne zai tabbatar da nasara. To amma me zai faru idan ba a cimma maslaha akan kari ba? Za a iya ci gaba da tattaunawar, amma da amincewar dukan ƙasashe 27, ko kuma yarjejeniyoyin Turan su daina aiki. Birtaniya ta hita daga tarayyar ba shiri.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Akwai alamun an samu kwanciyar hankali a Kinshasa yau bayan barkewar wani tashin hankali a daren jiya. Rikicin ya biyo bayan rushewar wata tattaunawar zaman lafiya tsakanin gwamnati da babbar jam'iyyar adawa. Ana yin tattaunawar ne game da shirin aiwatar da miƙa mulki, amma kuma bishop bishop ɗin da suke shiga tsakani ba su da kyakkyawan fata. Ga rahoton Isa Khalid.
Tashin hankali ya sake barkewa yayin da 'yan sanda suka tarwatsa ɗaruruwan magoya bayan 'yan adawa a Kinshasa ranar Talata. Suna zanga-zanga ne game da rugujewar shirin sasantawa tsakanin 'yan adawa da kuma gwamnatin Congo. Tattaunawar na da nufin kawo ƙarshen rikicin siyasa da ya biyo bayan ƙin da shugaba Joseph Kabila ya yi ne na sauka daga karaga bayan wa'adin mulkinsa. Dukkan ɓangarori suna ta tattaunawa har tsawon watanni 3 kan aiwatar da wata yarjejeniyar siyasa a ƙarƙashin shirin sulhu na cocin Katolika mai ƙarfin faɗa a ji a ƙasar. To amma daga ƙarshe bishop-bishop na Congo sun janye daga tattaunawar, suna masu yin suka game da rashin aniya daga ɓangaren masu ruwa da tsaki. Duk da wannan gazawa, babbar jam'iyyar adawa UDPS ta lashe takobin ci gaba da matsawa gwamnati lamba.
Ina kuma kira ga jama'ar Congo da su ci gaba da zama cikin shiri, sannan su faɗakar da jama'a kan wata ƙasaitacciyar zanga-zanga ta lumana a dukkanin faɗin jamhuriya da ma ƙasashen waje a ranar 10 ga watan Afrilu mai zuwa, don nuna rashin jin daɗi game da kasa aiwatar da yarjejeniyar 31 ga watan Disamba da kuma shirin shugaba Joseph Kabila na zama kan mulki har sai bayan rai.
Yarjejeniyar jajibirin sabuwar shekarar ta nemi share fagen gudanar da zaɓe a bana, to amma gwamnati da 'yan adawa sun kasa yarda akan batutuwa da yawa, musamman kan mutumin da zai kasance firaministan riƙon ƙwarya. Bayan rugujewar tattaunawar, Joseph Kabila ya ce ya ƙudiri aniyar samun maslaha. Shugaban ya ce zai yi wa majalisa jawabi, to amma bai yi ƙarin haske ba, kuma da zarar ya ja bakinsa ya yi gum na tsawon lokaci, to kuwa akwai matuƙar rashin tabbas.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
An yi jana'izar mai fafutukar yaƙi da wariyar launin fatan nan ɗan ƙasar Afirka ta Kudu Ahmed Kathrada, wanda ya rasu ranar Talata yana da shekaru 87 a duniya. Shugabannin addinai daban-daban ne suka halarci jana'izar tasa. Mr. Kathrada abokin Nelson Mandela ne na kud da kud, ya kuma shafe shekaru 26 a gidan yari. Shugaba Jacob Zuma dai bai halarci jana'izar marigayin ba. An ceto 'yanci rani fiye da 400, mafi yawancinsu 'yan Afirka, wato da suka hada da mata 16 da ƙananan yara biyu, bayan da aka gansu suna yawo a kan ruwa a cikin kwale-kwalensu a gabar tekun Libya a yau. Masu aikin ceto daga ƙasar Sifani ne suka ruga inda kwale-kwalen ya lalace bayan da aka ankarar da su. A yanzu haka dai an garzaya da mutanen zuwa Sicily. To a ci gaba da kawo muku rahotanni akan bikin cikar shekaru 60 da fara watsa shirye-shiryen sashen Hausa na BBC a hukumance a ranar 13 ga watan Maris na 1957. Yau wakilinmu a Kano Yusuf Ibrahim Yakasai ya tattauna da ɗaya daga cikin tsaffin ma'aikatan sashen, Alhaji Halilu Ahmed Ketso.
BBC mun fara magana da su, na nuna sha'awar ina son zan yi masu aiki tun 1973 nake tsammani. To Allah bai yi aka samu daidaituwa ba a wannan lokacin har muka shiga 1974.
A lokacin za ka iya tuna wasu shirye-shirye da ka gabatar waɗanda za a iya cewa kamar sun ƙayatar da kai ko kuma ba za ka iya manta da su ba?
A daidai lokacin da ni na je ba shirye-shirye ake sa ku ƙirƙira wai ku ta yi ba. Kullum aikinka dai shine fassara labaran duniya da sharhin bayan labaru, ko kuma wani lokaci idan ana yin wani abu a wani guri ko cikin birnin London ko wasu birane, ka kalli abubuwan da ake, ko wani nuni na waɗansu abubuwa na ƙere-ƙeren zamani, ko nunin amfanin gona ko dabbobi ko abin a tura ka ka je ka gani ka zo ka rubuta rahoto ka kawo. Duk aikin da muke bai wuce wannan ba. Amma idan ƙarshen zamanka ya kusa zuwa ƙarshen zamanka a can ya ƙarato, to ana baka dama, akan nemi ko da wani shiri wanda za ka ƙirƙiro ka yi na watanni 3. To ni sai na yi nawa akan abin da na sa mishi Mantasalla mai rubutu a tsaye. Na game da halayyar Turawa da zamantakewarsu da ɗabi'unsu da al'adunsu da dokokinsu da gashi nan dai rayuwarsu dai gabaki ɗaya, wanda yawa yawan mutanenmu da suke nan ba su san da ita ba, ba su san haka take ba.
Ko akwai wasu takamaiman wasu abubuwa da za ka iya cewa ka koya a lokacin zaman ka na BBC wanda ya shafi rayuwar aikinka, duk da cewa dai kai ƙwararren ma'aikaci ne dama tun kafin ka tafi ka je a BBC?
To abubuwan da na koya shine wato 'yanci. 'Yanci na a baka dama ka faɗi abin da kake ganin cewa zai yi amfani ga masu saurare. Kuma sannan bayan nan da akwai kayan aiki. Kayan aikin nan wadatattu kuma daidai gwargwado haka suna da su wanda suke kuma na zamani ne. Sannan abu na uku wanda na koya shine wato tsayawa akan aikin. Duk wanda ka gani yana aiki a can guminsa yake ci.
To madalla, yanzu kuma sai la wasanni. Dan wasan Real Madrid Cristiano Ronaldo ya kasance a mahaifarsa da ke tsibirin Madeira a yau domin halartar wani bikin girmama shi ta hanyar sake sanya wa filin jirgin saman tsibirin sunansa. Dubban magoya bayansa ne suka fito kwansu da kwarkwatansu domin su yi ido huɗu da gwarzon nasu. Brazil ta zama ƙasa ta farko da ta samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniya da za a yi baɗi a Rasha. Nasarar da Brazil ta samu a kan Paraguay da ci 3-0 da kuma cin da aka yi wa ƙasashen Argentina da Uruguay ya sa ba za ta ƙara shi gasar a matsayin na ƙasa da maki 4 ba a teburin kudancin Amurka. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.